السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، فحياكم الله جميعا وبارك الله فيكم. والله أسأل سبحانه وتعالى أن يجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه، ونسأله سبحانه وتعالى أن يرزقنا علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا. إنه لشرف أن ألتقي بكم في هذه الصبيحة وفي هذه المدرسة أو تحت هذا المركز المبارك، مركز الفرقان للأبحاث والدعوة الإسلامية. فالله سبحانه وتعالى أن أسأل أن يبارك في القائمين على هذا المركز وهذه المدرسة، وأن يبارك فيكم وفينا جميعا. Kaɗan da Hausa, in ji masu huɗuba ko? Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da salati ga manzo sallallahu alaihi wasallam, ina farin cikin kasancewa tsakanin 'yan uwana ɗaliban ilimi waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi musu gamdakatar, ya zaɓe su wurin koya da ƙoƙarin aikata abin da suka koya da kuma isar da abin da suka koya ɗin. Lallai wannan abu ne mai faranta rai ƙwarai da gaske. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi a cikin Alƙur'ani: "Thumma awrathna alkitaba alladhi nastafaina min ibadina, faminhum zalimun li nafsihi, wa minhum muqtasidun, wa minhum sabiqun bil khairati bi idhnillah." Allah ya ce, sa'an nan muka gadar da littafinmu alladhina istafaina min ibadina, waɗanda muka zaɓa a cikin bayinmu. Wato zaɓi ne Allah subhanahu wa ta'ala yake yi. Duk wanda kaga ya himmatu ko ta himmatu wurin koyon Alƙur'ani, wurin aiki da Alƙur'ani, wurin rayuwa da Alƙur'ani, wanda kaga sun himmatu da wannan, to ka sani cewa zaɓaɓɓu ne daga cikin bayin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Allah ya ce, "Thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina, alladhina istafaina min ibadina." Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a wani guri, "Innama yakhsha Allah min ibadihi al-ulama." Masu tsoron Allah subhanahu wa ta'ala a cikin bayinsa su ne kaɗai malamai, wato masana masu neman sani. Haka kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun, innama yatadhakkaru ulul albab." Shin da wanda ya sani, da waɗanda suka sani, da wanda ba su sani ba za su taɓa zama daidai? Za su taɓa zama daidai su zama an yi comparing ɗinsu, an daidaita su? Allah ya ce, "Innama yatadhakkaru ulul albab." Kaɗai waɗanda suke ɗaukan izina suke wa'aztuwa su ne ulul albab, ma'abuta hankali. Saboda bayan da za a yi wanda yake mai ilimi da wanda ba shi da ilimi su zama daidai, kwata-kwata ba za su taɓa zama daidai ba. Wannan in ya yi nuni akan wani abu, yana nuni akan mahimmancin wannan fage, wannan bigire da ake ciki na neman ilimi. Mu sani cewa lallai ilimi na da mahimmanci. Ilimi abu ne wanda yake bai kamata kai wasa da shi ba, bai kamata ki wasa da ilimi ba. Da yawan mutane za ka ga suna sammako wurin neman abinci, suna faɗi tashi, suna hawa tudu da kwari, suna shiga suna fita domin neman abinci, amma kuma suna mantawa da wani muhimmin gaba daga cikin al'amuran rayuwarsu wanda shine ilimi, wanda wajibi ne akan kowane musulmi Ya koyi ilimi, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin, talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Ko wanda hadisi lafazin da ya inganta kenan, talabul ilmi faridatun ala kulli muslim, neman ilimi wajibi ne akan kowane musulmi. Wannan ya hada da mace ko namiji. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin falalan mai ilimi akan wanda bai da ilimi. Wa fadlul alimi ala al-abid ka fadli ala sa'irikum, ko makamancin wannan. Sannan ya ce wa fadlul alimi ala al-abid ka fadlil qamari ala sa'iril kawakib. Falalan ilimi ko masani ga wanda bai da sanin nan, wanda shi kawai bauta yake yi, zunzurutun ibada yake, amma babu ilimi, to kaman kwatankwacin misalin wato falalan da wata yake da shi ne akan sauran kawakib, sauran taurari. Wata, hasken wata yana ratsa ko'ina, yana haskaka afaq, yana ratsa sasanni, yana haskaka sasanni. Saɓanin kowane tauraro, kowane tauraro iyakacin hasken shi yana kewayen shi ne kawai. To malami masani wanda yake koyan ilimi, yana koya, za ka ga yana haska mutane ne, yana haska al'umma ne, yana zama fitila ga al'umma. Idan a unguwa ce, za ga wannan unguwan ta haskaku. Idan a gari ne, za ga wannan garin ya haskaku. Idan a ƙasa ne, za ga wannan ƙasan ta haskaka. Idan a duniya ne, za ga duniya nan ta haskaku. Shi yasa yanzu zaka ji ana yawan ambatan malamai tun daga kan sahabbai ko tun daga kan shugaban malaman, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kullum sai an ambace su, an ambaci irin ilimin da suke faɗi. Yanzu muka karanto hadisai guda biyu, fadlul ilm da kuma fadlul alim ala alal abid, da wasu hadisai da kila nan za a ambata kafin a tashi. Duk wannan yana zama haskaka ne ga al'umma. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu shekaru masu yawa da suka wuce, 1000 da wani abu da suka wuce, amma kuma tare da haka kullum ana ambatan ɗimbin ilimin da ya bari. Haka kuma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ma zaka ji an ce wane ya ce, Abdullahi ibn Abbas ya ce kaza game da faɗin Allah subhanahu wataala kaza, Abdullahi ibn Mas'ud ya ce kaza game da faɗin Allah subhanahu wataala abu kaza. To duk wannan yana nuni akan irin tasirin da ilimi yake da shi da kuma mai ilimi yake da shi, ko da bayan ba shi ne. Kaga wannan abu ne wanda ya kamata mu yi makanmu wato qiyamul laili wurin ganin cewa mun koya. Shi yasa a wani hadisi wanda yake shahararre a gare mu baki ɗaya, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan bihi ila aljanna. Duk wanda ya bi wata hanya, yaltamisu fihi ilman, yana neman ilimi a cikin wannan hanya, okay, yana neman ilimi a wannan hanyar, sahala Allahu lahu tariqan bihi ila aljanna, Allah subhanahu wataala zai sawwake mai hanya zuwa ga aljanna saboda wannan hanyar da ya bi. Duk wanda ya bi hanyar neman ilimi, Allah zai sawwake mai wato hanya zuwa ga aljanna. Kaga bai kamata ai asaran wannan ba. Al-Imam Muhammad ibn Salih al-Uthaymin rahimahullahu ta'ala yake cewa talabul ilm ko suluku tariqil ilm ya kaskashi biyu: akwai hissi, akwai ma'anawi. Akwai hissi, akwai ma'anawi. Hissi shine kai tattaki kamar yadda muka tattako daga gidajenmu domin mu zo wannan daura da aka yi ta kwana 6 a matakai biyu, na matsakaitan ɗalibai da kuma manyan ɗalibai. Aka yi musu kuma littafai mabambanta kamar yadda muka ji daga mai gabatarwa. Wannan shine talabul ilm, kai tattaki, ki tattaki daga gidanki, takanas ta gidanki, ki zo har masallaci ko makaranta ko inda aka yi wannan daura domin me? Neman ilimi. Wannan shine hissi. Sai ma'anawi. Ma'anawi kuma yana da alaka da zama da zaka yi a gida domin muraja'a ko karatu ko ɗauko littafi, kai tartibin littattafanka, ka buɗe wancan shafi ka karanta. Idan akwai wata kalma da baka fahimta ba a cikin hadisin da ka karanta, ka ɗauko wani hadisi Wato wani littafi na sharhi, ka buɗe ka ga mai malamin da ya sharhin wannan hadisin ya ce game da wannan hadisin ko makamancin wannan. Ko ka buɗe tafsirin Alƙur'ani ka karanta tafsirin Sa'idi rahimahullahu ta'ala, ko wanda daga cikin tafasir na Ibnu Kathir ko makamancin wannan rahimahullahu ta'ala. Duk wannan yana daga cikin bin hanya na neman ilimi wanda yake ma'anawi. Muraja'a da zaka yi, zama da za ku yi, ku yi muraja'a da kai da abokin karatunka ko da ke da abokin karatunki, duk wannan yana daga cikin wato neman ilimi, yana kuma daga cikin bin hanyar neman ilimi. Daga cikin baituka da aka karanta muku a cikin Lamiyatu ibn al-Wardi rahimahullahu ta'ala, wanda lamiya ce wacce take kunshe da ainihin hikimomi da darussa da kuma wa'azozi ga musamman matashi, musamman wanda yake jin yanzu yana da ƙarfi a jikin shi, wurin ya tashi ya nemi ilimi, ya yi ƙoƙari wurin ganin cewa ya cimma gaci a wurin abin da yake nema. Yana cewa: wahjurin nauma wa hassilhu, faman ya'rifu al-matluba yahqir ma bazal. Ka ƙaurace wa bacci, ka nisanci bacci, ka zama daga cikin kanu qalilan min al-laili ma yahja'un, wurin ibada da kuma neman ilimi. Domin duk wanda ya san kiman abin da yake nema, to zai kalli ƙarancin abin da zai rena abin da ya bayar, zai rena abin da ya yi bazil na juhud, irin wahalar da take yi ko wahalar da yake wurin ganin cewa ya tara ilimi ko ya samu ilimi. Sai ka ga wannan abin da kai ai ba komai ba ne, ɗan abin da ba a rasa ba ka yi, amma kana da aiki gagarumi a gabanka. Wani gaba muhimmi a cikin baitukan yake cewa: la taqul qad dhahabat arbabuhu, kullu man sara ala darbi wasal. Yace kada ka ce a'a, ai zaratan ilimi, ma'abota ilimi ko wanda suke neman lahira, mutanen ƙwarai sun riga sun wuce. Wannan zai sama me kasala, ka ji ai ba abin da zaka iya yi, ba zan yi komai ba, ai shikenan. An ce Ibnu Taymiyya rahimahullahu ta'ala idan ya zauna tsakanin la'asar zuwa magariba yana rubuta littafi kamar littafin Al-Aqidatul Wasitiyya, wanda idan malami ya tashi yin sharhin shi zai yi awa da awanni, yana zai kwana da kwanaki. Idan rubuta littafi zai yi mujalladat. Kalli dai shuruhat da aka yi na Al-Aqidatul Wasitiyya, kaga irin dimbin aikin da aka yi domin sharhin wannan wanda aka zauna tsakanin la'asar zuwa magariba ko tsakanin magariba zuwa lokacin isha'i ya zauna ya rubuta littafi kaza. Ai kace shikenan, zahaba ahlul ilmi bil ulum, sai ka ce ba za ka iya komai ba. A'a, sai ce kullu man sara ala darbi wasal. Duk wanda zai bi tafarkin ilimi, neman ilimin nan, to zai cimma wannan gaci bi idnillahi subhanahu wa ta'ala. Dan haka wannan zaburarwa ne a gare mu. Kuma gaskiyan magana, dan uwa Malam Uthaymin jazahullahu khairan yayi ƙoƙari wurin zaɓen wato littattafai masu kyau da za a yi daura a kansu, musamman wannan lamiya ta Ibn Wardi da kuma wancan littafi na As-Salafiyya Bainal Ifrati wat Tafrit. Allah ya saka mai da alkhairi, ya ji kan mahaifan shi da sauran malaman mu baki ɗaya. Dan haka kada mu yi ƙasa a gwiwa, mu sani wannan ilimin shine abin da wannan al'umma take gadarwa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa annabawa ba su ba in nahnu la nurath, mu ba a gadan mu, ba abin da annabi ya bari sai me? Al'ilmi, al'ilm, sai ilimi. Shine Abu Huraira radiyallahu anhu wata rana ya shiga kasuwa, ya tarar da mutane suna ta kasuwanci a garin Madina. Wannan na cewa na siya, wannan yana cewa ban siya ba, wannan ya cewa na sallama ma da makamancin wannan. Sai ce: ya ahla as-suq, tatabaya'una bid-dirhami wad-dinar wa mirathu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yuqassam fil masjid. Yace ya ku 'yan kasuwa, kuna nan kuna ciniki da kasuwanci, gashi can ana raba gadan Annabi sallallahu alaihi wasallam a masallaci. Idan kai ne ya za ka yi? Idan ke ce ya zaki? A ce ga gadon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za a raba, Kuma kai ma kana da nasibi, kana da rabo a ciki. Kai ko baka da nasibi, kana baka da rabo a ciki, zaka me? Zaka je ka shaida ko? Ana ganewa? Suka bar kasuwancin nan suka tafi kasuwa. Suna zuwa kasuwa sai suka je masallaci, afwan, suka je masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka ga halaqat na ilimi. Ga wani can yana karantar da wa'ancan hadisi da fiqhun hadisi, wannan yana karantar da su tauhidi da sanin haƙoƙin Allah subhanahu wataala, wannan yana karantar da su da Qur'ani da qira'at da kaza da kaza da kaza da kaza. Suka ce, ya Abu Huraira, mun zo ba mu ga abin da kace ana rabawa na kayan gadan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Sai ce, wa hal taraka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ghaira hadha? Shin akwai wani abu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bari in ba wannan ba? Al'ulama warathatul anbiya. To wannan shine tarika, shine abin da annabawa suka bari, ilimi. Dan haka mu riƙe wannan ilimin. Duk wanda ya riƙe ilimi, ilimi ingantacce, lafiyayyen ilimi, al'ilmun nafi' wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake neman, yake addu'a game da Allah ya bashi shi, yake roƙon Allah subhanahu wataala shi, to ba zai tozarta ba. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Allah ya umarce shi da neman wannan ilimin, wa qur rabbi zidni ilma, neman ƙari a cikin ilimin. To duk wanda ya riƙe wannan ba zai tozarta ba. Shine Abu Ishaq al-Ilbiri rahimahullahu ta'ala yake ma dan shi wasiya, yake cewa game da ilimi: huwa al-'adbu al-muhannadu laysa yanbu, tusibu bihi maqatil man aradta. Shi ilimin nan wani irin takobi ne zararre, wanda yake takobi ɗan ƙasan Hindu, wanda yake mai kaifi, laisa yanbu, baya dakushewa. Huwa al'adbu al-muhannadu laysa yanbu, tusibu bihi maqatil man aratta. Idan ka ɗaga shi kana so ka daki wuyan wani, ko ka sare mu wani hannu, ko ka sare mai kafa, to baka kaucewa, baka asaran daga wannan takobin. Sunan shiga ya majini na wuce. Tusibu bihi maqatil man aratta. Sai ce wa kanzun la takhafu alaihi lissa. Ilimin nan wani irin taska ne, wani irin treasure ne mai tsadan gaske. La takhafu alaihi lissa, baka taba jin tsoron barawo game da iliminka. Akwai wanda ya taba jin an ce ko a jakan magori, ko a shirin kunnen kanawa, ko shafa labari shuni, ko makamancin irin wayannan shirye-shiryen da ake kawo, ko gari ya waye wanda ake kawo labaran abubuwa na ban mamaki ko na kaza da kaza da suka faru? Ya taba jan an ce, to jama'a, yau labarinmu na farko shine labarin wani malami da 'yan fashi suka tare shi, suka mai kidnapping ɗin ilimi? An taba jin wannan? Ko ba za a taba ji ba? Ai akwai wanda akan hanya suka mai fashi aka ƙwace mai ilimi, sai dai a ce an ƙwace wa mutum dukiya ko. Wa kanzun la takhafu alaihi lassa, dukiya ce mai tsada, taska ce mai tsada wanda baka tsoron wani barawo ya bi ta kanka ko ya ƙwace mashi. Khafiful hamli yujadu haythu kunta. Sannan ilimi yana da sauƙin ɗauka, bai da nauyi, ba kaman kuɗi ba ne ko arziki da kake da shi. Misali a ce kana da ainihin zinari da azurfa da waye masu nauyin kilo kaza, kullum ko yawo aka baka da su aka za su zame ma wahala ko? Amma ilimi fa yana nan a cikin kanka. Kan mai ilimi baya bambanta da kan wanda bai da ilimi. A ce ai saboda yawan ilimin shi kanshi har ya haɗe da wuya, saboda ilimin ya mai nauyi. Ko ana samun haka? Khafiful haml yujadu haythu kunta, yana da sauƙin ɗauka. Amma saɓanin kuɗi, in kana da manya-manyan kuɗaɗe zai ma wahalan ɗauka ka dinga yawo da su a cikin gari, zai miki wahalan ɗauka ki dinga yawo da su a cikin gari. Saboda me? Akwai tsoron ɓarayi. In babu ɓarayi akwai aminci, to akwai me? Akwai wahala, mushakka da mutum zai ɗauka, zai dinga samu nauyi. To shi ilimi bai da wannan nauyin. Duk inda aka ganka za a ganka tare da iliminka. Malami ba zai zo aji ba sai ya zo ya rubuta bismillahir rahmanir rahim, sai ce da Allah ku ya na manto karatun a gida, sai ya koma gida Ya je ya zubo karatun akai, sannan ya dawo ya ce to nuwasil. So ilimi na da wannan falalan, yana da wannan darajan. Don haka ‘yan uwa, ina mana nasiha da mu dage akan neman ilimi da ganin cewa ba mu yi ƙasa a gwiwa ba wurin wannan neman ilimin. Sai abu na gaba wanda da shi zan ƙarƙare, ina da minti nawa ne? Ok, shine mahimmancin aiki da ilimi. Wa mal ilmu illa al'amalu bihi. Ilimi ba komai ba ne face aiki da shi. Ilimi ba wani abu ba ne face aiki da shi. Duk tarin iliminki ko duk tarin iliminka, in ya zama baka aiki da ilimin nan, ya zama mai aikin banza. Mathalul ladina hummilu at-taurata thumma lam yahmiluha kamathali al-himari yahmilu asfara. Zai zama kamar misalin jaki ne wanda yake ɗaukar da manya-manyan littattafai, manya-manyan littattafai, irin manya-manyan mujalladat ɗin nan. Domin jaki ya ɗauki wannan, an ɗaura mai wannan littattafan a bayan shi, ya zama mai ilimi? La, ɗaura mai kawai bai zama da shi mai ilimi. Don haka kawai don kin haddace Lamiyatu ibn al-Wardi, kin haddace littafin kaza, ka haddace abu kaza, ka haddace abu kaza, amma kuma baka aiki da wannan ilimin, ba a ganin tasirin wannan ilimin tare da kai, to daidai kake da wancan jaki da ke ɗaukan kayan littattafai aka. Allah ka tsare mu. Sannan kuma wani abu da zai tsorata ka, zai tsorata mu ya ibadallah baki ɗaya, shine mu sani cewa wanda ya yi ilimi bai aiki da ilimin nan ba, shi za a fara azabtarwa. Shine farkon wanda za a kunna wutan jahannama da su. Allah ka tsare mu. Shine wani mawaƙi yake cewa wa alimun bi ilmihi lam ya'malan mu'azzabun min qabli ubadil wathan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da misalai a cikin, ya ambaci haka a cikin hadisai daban-daban. Farkon wanda za a ƙona a cikin wutan jahannama shine wanda yayi ilimi domin a ce mai alim, domin yayi ya buga ƙirjinsa a cikin mutane ya ce shi fa ya sani, ya alfahari. To wannan shine farkon waɗanda za a ƙona su a wuta. Ba wai don su tsara addini ba, ba wai don su yi aiki addini ba, a don a ce wane shine ya fi kowa sanin kaza, ya fi kowa ilimi kaza. To wannan su ne farkon waɗanda za a azabtar. Sannan mu kalli ayoyin Alkur'ani, za ga duk inda aka ambaci maganan ilimi ko aka ambaci maganan imani, za ka ji an ambaci ayyuka mai na ƙwarai. Illal ladina amanu wa amilu salihat. Al-iman wal amalu salih, ai aiki, ai imani, ai ilimin kenan, a san menene imani, a sanya ake imani, a san duk abin da zai gyara ma lahiranka, sannan kuma kai aiki da wannan ilimin. Sannan watawaso bil haqq watawaso bis sabr. Sannan kuma sai ka yi ma mutane da'awa, ka kira su ɗaya bayan ɗaya, jaharan, sirran, fardan wa jama'atan. Ka kira mutane, ki kira su, ki musu wa'azi. Amma ya zama cewa kana ɗalibin ilimi, musamman a wannan zamanin, Allah ka shirya da mu. Da yawa za ka ga muna da awan ɗalibtan ilimi, amma kuma me ba ma rayuwa irin ta wannan ɗalibtaka ta ilimi. Idan mata ne suka samu wurin biki ko suka tafi jami'a, za ga ɗaliban ilimi ta haddace Alƙur'ani, ta san kaza, ta san kaza, amma da ta shiga jami'a sai ta yi watsi da wannan ilimin. A shekaran farko za ta shiga da hijabinta da niƙabinta a semester na farko. Zuwa semester na biyu ta fara rage tsawon hijabin, ta fara sa ma niƙabin nata kwalliya. Zuwa semester na farko a shekaran karatu na gaba shikenan kuma hijabin na an fara on and off, yau ta sa, gobe za ta saba. Ita ma ta shigo cikin rayuwar jami'a. Wannan shine halin da wasu da yawa daga cikin ɗalibai suke faɗawa. Idan ka zo wurin maza su ma haka, sai ga ɗalibi da Sima ta addini da gemu da komai, amma da ya shiga jami'a sai ga ya fara canzawa, shi ma ya zama social ustaz. In za a tsaya a yi selfie, shi ma za a tsaya a yi selfie tare da shi. In za a yi group discussion wanda za a haɗu maza da mata a cakuɗe, ana classmate ko coursemate ko wane ne mate, shi ma hadda shi. Ba kunya, ba tsoron Allah, ba tana cewa wannan ilimin da ya ɗauka amana ne, kuma a cikin wannan ilimin an haramta mai ire-iren waɗannan mu'amalat ɗin da makamantan ire-iren wannan. Balantana kuma a ce an tafi camp ɗin NYSC, nan ma sai kaga wani shi ma ya sheƙi ayan shi, ya shiga tsamo-tsamo cikin mata an yi hoto tare da shi, ko ta shiga tsamo-tsamo cikin maza an yi hoto da ita, ita ma ta samu NYSC ko za ta yi NYSC, za ta je bautan ƙasa. Sai ganta ta sa a Facebook, ko ya sa a Facebook, ko ta sa a status ɗinta, ko ya sa a status ɗin shi, ko a Instagram, ko duk abin da ake na shiririta da social media. To wallahi mu sani Allah zai tambaye mu, kuma mu ne ƙuduwa, mu ne abin koyi. Yanzu idan ya zama generation ɗinmu irin ɗaliban da ake samu kenan, to generation na gaba kuma fa da ɗaliban da malamin duk haka za a zama kenan, wa iyadu billah. Saboda haka mu kalla cewa wannan abun amana ne, nauyi ne a wuyanmu, mu haƙura. A wurare da yawa a cikin Lamiyatu Ibn al-Wardi rahimahullahu ta'ala kun ji iri-irin waɗannan maganganun da tsokaci da yayi akan kai amfani da abin da zai amfane ka, kai amfana da rayuwarka tun yanzu, kuma ka kiyaye kada ka fada cikin tarkon shedan, kada ka je zuwa ga abin da zai halakar da kai. Ka guje ma kaza, ka guje ma kaza, ka guje ma kaza. Ita wannan duniyan ba wurin jin daɗi bane, ba wurin zama bane, ba wurin sharholiya bane. Kada ka biye ma masu cewa za su ci duniyarsu da tsinke, ka ƙyale su, ko da zare za su ci su je su ci. Kai ka sani cewa lahira ne. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Ko duniyan nan ba komai bace sai me rudi, jin daɗi ne mai rudi. Duk yanda ka kai ga kuɗinka, a wuri ɗaya zaka kwana. Kana da gidaje 50, a gida ɗaya zaka kwana. A cikin gidan nan akwai ɗakuna 10, a ɗaki ɗaya zaka kwana. Ɗakin nan na da mita kaza ko yana da faɗin kaza, a ɓangare ɗaya zaka kwana a wannan. Ba zai yiwu ka ce ka kwana duk a ɗakin ba, ka kewaye. Idan ya zama ka ce sai ka kwana a ko'ina a ɗakinka, mutum ya zama mai majnun. Kana da agoguna guda 50 da Rolex da wacece da wacece da wacece, guda ɗaya dai zaka sa. Saboda haka mu sani cewa rayuwar nan mai ruɗi ce. Karki biye wa kururuwan shedan, ai rana ɗaya ne, yau dai za a yi wannan bikin, ni ma dai za a yi wannan sharholiyar da ni. Ba zai yi ba a ce an yi wannan make up ɗin ni ban yi ba. Ba zai yi a fito a bayyanar da tsiraici ba, ni ma ban bayyanar ba. Ba zai yi a yi rawa ba, ni ma ban yi ba. Saboda haka rana ɗaya ne, inna Allaha ghafurur rahim. To idan a wannan ranar Allah ya ɗauke ki fa, yub'athu kullu abdin ala ma mata alaihi. Ta mutu tana wurin rawa, tana abinda Allah subhanahu wataala ya haramta, sai a tashe ta a ranar alkiyama tana aikata haka. Allah ka tsare mu. Daga ƙarshe ina roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya mana albarka a cikin wannan karatuttuka da aka gabatar mana, ya ba mu ikon aiki da shi, ya fi mana kurakuranmu, ya ji kan magabatanmu, ya sanya aljanna ta zama makomanmu baki ɗaya.